Malam Moti.
Na'am da Lafiya kalau.
Ya ƙoƙari, Malam Moti. Madalla, Malam Moti.
Sannunka. Sannu dai, ina fata lafiya na ganka ka baro shanunka ka taho inda nake.
Malam Moti, gaskiya ba lafiya ba.
To.
Ka san ba a rasa nono a ruga.
To.
To ina tabbatar maka, Malam Moti, idan baka yi da gaskiya ka zage dantse ba, wallahi ba za ka auri Lanti ba. Dan mun sha mu labari Lanti jarumi yake so ya aura.
To. Amma dai Ja'e, na so ka sani, ka san ni jarumi ne ta gurin shaɗi ko?
Kwarai da gaske.
To ai ni duk abin da Lanti take so, to zan san in yi shi domin in samu in aure shi.
Allah abokina.
Haba, kai da ka shani kuma?
To shikenan, Moti.
Ka je kawai, babu damuwa.
To shikenan, zan koma gurin shanu.
Babu damuwa.
Yawwa.
Yawwa, babu damuwa. Haba dai, je ka, ba damuwa. To shikenan. Ka ji shi wai a ce za a ja da jarumi a fagen, ni fa gwani ne a gurin shaɗi fa. Ba damuwa.
Ni fa ban gane wa mazajen garin nan ba.
A Lanti, na samu labari wai ke jarumi kike son ki aura. To ni na ganin duk faɗin ƙauyen nan ai babu wanda ya kai ni jarumta, saboda ni ma jarumi ne a fagen shaɗi, kin sani ko?
Na ji kin ce jarumi kike so. To gani na zo. Kin san duk garin nan ba mai ƙarfi da izza kamata. Shi yasa a fagen dambe ba mai tunkara ta, duka ɗaya nake yi nake kisa.
To gani, na ji an ce kina neman jarumi a wannan gari namu. Don a yanzu babu wani jarumta da ya wuce kuɗi. Ni ina da kuɗaɗe da zan biya miki buƙatunki na rayuwarki. Kada ki yi wasa da damanki. Duk wani abu da ke da buƙata, in dai kuɗi suna yi, zan miki su.
Ni ma da kika gani nan, ni ma jarumi ne. Idan kika so ni, zan iya sadaukar da rayuwata wallahi a kanki. Zan iya yin komai da kika sani. Ki aure ni ki huta.
Kada Allah tafi. Ana maganar mutane ka zo dube ka da Allah. Wani bakin shi wai shi jarumi ne. Wani bakin ka da gaje da gaje. Da Allah ka tafi da Allah dalo kawai.
A soyayya ba maganar dalo gaji. Soyayya daga zuciya take.
Ka!
Assalamu alaikum. Lanti, na ji an ce kina neman jarumi, kuma jarumi gani ne ustaz, wanda duk garin nan ba wanda ya kai ni tarin ilimi, wanda idan na aure ki za ki kasance ɗaya daga cikin mata masu rabo, saboda kin auri ustaz.
A, ni ne fa.
Kai, ƙarya kake yi.
Ni ne fa.
Ya isa, ya isa, ku koma zuwa gobe. Ku dawo zan faɗa muku irin jarumtar da ni Lanti nake so jarumin da zan aura ya kasance.
Na buge kowa wallahi in kwana lafiya.
Lanti, ni fa ban fahimci abin da yake nufi da cewa sai jarumin namiji zaki aura ba. Ai ni a ganina duk wani ɗa namiji jarumi ne a fagensa. Ai soyayya ya kamata ki nema ba jarumtaka ba.
Me yake ci na baka na zuba? Na gayyaci duk waɗanda suke sona na garin nan. An jima su zo su same ni a ƙofar gidanmu, zan faɗa musu irin jarumtar da nake so wanda zai aure ni ya kasance. Ke ma don haka an jima ki zo lokacin da za mu tafi ɗiban ruwa don kunnen ke ji miki me za a yi.
To shikenan, Allah ya kai mu.
Ya zama wajibi ga duk namijin da zai aure ni sai ya kasance zai iya ba da rayuwarsa a kaina. Don a wajena wannan shine jarumta.
Za mu iya.
Zan ba ku gwaji. Duk wanda ya yi nasara shi zan aura. Duk a cikinku wanda ya iya zuwa cikin daji gidan Inna Maiya ta mai kitso, to shi zan aura.
Ka ya wannan ai ba soyayya ba ce ai. Ni da na yi zata zaki ce a je fili ne a buga shaɗi, a nan ne zaki ga jarumtata. Amma ni ba zan je gidan Inna Mayya ba. A'a, ni ba zan je ba wallahi. A'a.
Kai kauce min daga gani.
Ni barde karo da goma kalacen safe. Faɗi duk muradinki zan iya miki, amma ban da kitso a gidan Inna Mayya.
Kauce min daga gani.
Ina da kuɗi. Idan kin yarda zan biya a yi min kitso, ko da kuwa ƙasar Indiya ne. Amma ni ba zan je gidan Inna Mayya ba. Amma duk inda kike so, in dai ana kitso a faɗin duniyan nan, zan biya a yi min shi, yayi kyau kuma.
Subhanallah, subhanallah. Ina soyayya kuma ina son soyayya. Me haɗi na da maita ina matsayin ustaz? To a gaskiya ni ba abin da ake kira maita. Sai dai zan miki addu'a. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da abin da ya fi alkhairi da kuma soyayya mai inganci. Gaskiya abin da zan iya yi kenan.
Kauce min daga gani.
Ni da na yarda zan je gidan Inna Maiya domin ta min kitso. Idan Allah ya sa na dawo, na cika burin masoyiyata. Idan Inna Maiya ta cinye ni, zan yi farin ciki na mutu da ƙaunarki. Idan kuma na dawo, zan yi farin ciki domin zan auri abar ƙaunata.
Ba cika baki ba, a yi dai magana. Laure, ki zo mu tafi ibo ruwan.
Baffa.
Na'am Dalo.
Baka ce da ni komai ba. Matar da zan aura ce ta ce sai na je gidan Inna Maiya ta min kitso tukunna za ta aure ni. Don haka na zo gunka ne ka samun albarka kafin na tafi.
Malam Talle.
Na'am.
Gaskiya kar ka bar yaron nan ya tafi. Saboda na ga soyayyar yarinyar nan tana so ta zautar da shi. Saboda ban taɓa ganin wanda ya shiga gidan Inna Maiya ya fito da ran shi ba.
Haka ne. Ni ma na yi tunanin haka. To amma kuma sai na ga cewar bai kamata zuri'a irin tamu a ce babu jarumi a cikinmu ba. Kawai shi yasa zan bashi shi ma je ya gwada jarumtarsa.
Yanzu kana nufin zaka bar shi ya je ya mutu kenan?
Ba wai zan bar shi ne ya je mutu ba. A'a, zan bar shi ne ya ce cika burinsa na soyayya. Kuma domin ita soyayya a bar ƙauna ce ga dukkan ɗan adam. Kin ji dalili na kenan.
To Allah ya tsare.
Dalo, ga wannan. Ga wannan magani kakana yana ne bani kafin ya rasu. Ka shafa dukkan jikinka kafin ka shiga gidan Inna Maiya. Allah ba mu sa'a.
Inna baki ce komai ba.
To Allah ya tsare.
Bara baka shashe, yau zan ci nama. Yau zan ci nama. Bara baka shashe. Zan sha jini. Yaro, zan yi maka kitso, amma sai ka shiga cikin tukunyan nan. Idan na dafa ka, in ka dahu, ka fito zan yi maka kitso mai kyau. In kuma ka mutu, zan dafa ka in ci nama in sha romo. Ka yadda?
Na yadda.
Tashi ka shiga ciki. Shiga ciki. Shiga ciki! Shiga ciki! Shiga!
Dan batsaro batsaro, kai dan batsaro.
Ni dan batsaro batsaro, dan batsaro walila, wayyo baba lila, wayyo inna lila, alkausar in nake gyara ni, in nake tsehen kahina na je riga.
Kai da rigar ku sai ran tashin alkiyama in tayi.
Ke da kici ni bakar mai ya sai ran kiyama in tayi. Alkausar in naki tsehe ni, in naki tsehen kahina na je riga. Ni dan batsaro batsaro, dan batsaro walila, wayyo baba lila, wayyo inna lila, alkausar in naki gyara ni, in naki.
Tsehen kahina na je riga.
Kai da rigar ku sai ran tashin alkiyama in tayi.
Ke da kici ni bakar mai ya sai ran kiyama in tayi. Alkausar in na ki tsehe ni, in na ki tsehen kahina na je riga.
Yaro, ka zo in maka kitson tunda baka mutu ba.
To inna.
Ka zo in maka kitso tunda baka mutu ba.
Ka ga wani abun mamaki? Ka duba Dalo. Yanda ya je gidan Inna Mai aka mai kitso.
To ni tun da nake ban taba ganin wanda ya je gidan mai aka mai irin wannan.
Ka in ka ji wani ba banza ba. In ba sha dare ba in sha rana.
Da gaske ne magana.
Da walakin yaron nan ka duba yanda ya sai dare ya nemo suna. Ka ni ban taɓa ganin wanda ya shiga gidan Inna Mai ya fito ba sai Dalo.
La ilaha illallahu. Dalo, kai shi aka muka kiso haka kika kyau? La, Aradu kin yi kyau abinki. Lallai ka shiga jarumi. Aradu ka shiga jarumi. A'a, lallai ka shiga jarumi. Jarumi lalanti. Allahu akbar, jarumi lalanti. Ay, lanti. Lallai Dalo ka shiga jarumi. Kai, lallai ka shiga jarumi, lallai mun shaida. Ay, lanti! Lanti! Waro, ki zo ki ga jarumunki.
Kai ne? Dama baka mutu ba? Ka dawo? Lalle, Dalo ka cika jarumi. Duk garin nan ba wanda ya kai ka sai dai ya biyo a bayan ka. Jama'a ina so in shaida muku wannan shine Dalo wanda zan aura. Yanzu so nake ka zo mu shiga cikin gida ka gaida iyayena.
Na gode. Dan masu kuɗi, ga wannan kaɗan sha ka rage wani abu. Kama kanka.
Mu je.
Ai yanzu na fahimta. Tunda wannan dolan har ya je ya ci nasara, Inna Mai ya ta mai kitso.
Tabbas kuwa, Barde, idan ba ka da gashin wance, kada ka ce za a yi maka kitson wance. Ka kiyaye.
Yanzu ma na fahimce ku. Ni ma irin tsoron da yake cikin zuciya na na Inna Maiya shine a zuciyanku. Da ne na fahimci wannan. Amma yanzu na fahimci Inna Maiya ba komai bace. Don haka zan je Muna ido biyu da Inna Maiya ta ga yanayin yanda nake, dan dole za ta mun wannan kitson. Saboda ta madolo ma ballantana ni.
Barde, ya kamata ka gane kowa da irin baiwa da Allah ya mishi. Ina so ka ƙara sani da cewa Barde, idan wani ya rawa aka ba shi kuɗi, wani in yayi ɗan karan duka zai ci Barde.
Abin da nake so da ku, ku je gida, ku dawo da yamma nan ku tarbe ni kamar yadda kuka rako ni nan, za ku gani da sabon kitson wanda Inna Maiya ta min. Don haka kun ga tafiya ta kan na ɓata lokaci.
In Barde. Baka san baiwar da Allah ya mai ba.
Barde, Barde.
In Barde.
To, sai mu tafi. Tunda shi ya sayi mutuwa da kuɗin shi ko? Ko ya kuka ce?
Muje.
Mu tafi kawai.
Wato shine ka biye wa san zuciyarka, kai ma ka zo ko? Ko da shike ban san irin shirin da ka zo da shi ba. Ka shiga tukunya.
In shiga tukunya kawai shine?
Shiga tukunya.
Ba matsala.
Lallai yau zan ci nama, in sha romo. Shiga tukunya. Ɗan batsaro batsaro, kai ɗan batsaro. Lallai wannan ɗan masaran ya mutu, ba zai kai labari ba. Wannan ba zai kai labari ba. Zan ci nama, zan sha jini. Wannan ya mutu. Zan sha jini.
Kai, na abu dai. To.
Anya ba jiran gawan shanu muke ba?
Tabbas da alamun haka. Domin kuwa idan da Barde zai dawo tun kafin wannan lokacin ya kamata ya dawo, amma mun daɗe a nan kuma shi ya ce mana da yamma mu zo nan gurin mu tarbe shi. Amma ya kake gani?
Ni ba na gaya muku ba. Ai tun da na faɗa muku gaskiya. Ya sai mutuwa da kuɗin shi ne, kuma ni gaskiya ba zan yi wannan jira da ni ba. Kawai zan tafi ni, kun ga tafiya ta kawai. Allah ni ba zan jira ku ba.
To amma kana ji ba? Mu ma tsayawan me muke a nan? Tunda da ya riga ya yi abin da ya kamata ma kansa. Ni dai ba zan bi kowa arziki a cikin ƙasa ba. Haka tafiya.
Subhanallah. Subhanallah. Anya wannan bawan Allah. To. Idan Allah ya sa ya dawo, idan bai dawo ba, Allah ka ji kanshi da rahama, kuma Allah ka kare 'yan baya.